ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama shekara 1440, daidai da 15 ga watan wallafar al-imam al-muhaddith al-mufassir al-faqih Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr az-Zura'i ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziyya, Shaykh al-Islam rahmatullahi alayhi. Littafin Zadul Ma'adi mawsu'a ne tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Komai da ruwanka ne dangane da abin da ya shafi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama da tsarin rayuwarsa da yadda yake gudanar da hulɗarsa tsakaninsa da sahabbai da sauran al'umma. Malamai suna jinjina ma Ibn Qayyim al-Jawziyya akan wannan littafi, musamman lura da cewa ya rubuta asalin littafin ne a halin tafiya inda ya je ƙasar Makka don ya aikin haji, nesa da iyalansa, nesa da ainihin kayan aikinsa. Allah ya saka mashi alkhairi. Muna ci gaba da bibiyar al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a inda yake mana karatu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da mu'amala da abokan yaƙin sa, ma'ana kafirai kenan, wajen sulhu, da yadda yake mu'amalantar bayi idan ya kama su, da yadda yake mu'amalantar waɗanda suka saba alƙawarin da aka yi. To a nan ne ma ya kawo mana darussa mabambanta game da tawagar Yahudawa guda uku. Akwai Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Waɗannan kafirai na Yahudawa kala uku, dukkaninsu sun karya alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su na zaman lafiya ɗaya bayan ɗaya, kuma kowannensu ya gamu da hukuma gwargwadon mugun aikinsa. A jiya na yi wani tuntuɓar harshe game da ambatan littafin Al-Isti'ab na al-Imam al-Hafiz Ibn Abd al-Barri an-Namari, Hafiz al-Maghrib, a inda ne tuntuɓar harshe na danganta shi zuwa ga Ibn al-Athir, wanda shi littafinsa shine Usdul Ghaba. Allah Ubangiji ya gafarta maka. To akwai cikon bayanai da suka shafi ita wannan waƙi'a ta Banu Quraiza waɗanda ba mu ambace su ba a jiya, don mu samu mu kai kan gaba kafin mu ci gaba. Waɗannan bayanai a taƙaice ga su kamar haka. Banu Quraiza akwai saɓani game da shin Yahudawa ne titir ko Larabawa ne waɗanda suka zama Yahudawa. Al-Imamu Yaqubi a cikin littafin shi Tarihul Yaqubi, shi ya karkata akan cewa asalin su Larabawa ne, amma sun shiga cikin addinin Yahudawa ne a zamanin sarautar wani mutum mai suna As-Samaw'al, wanda ya kasance sarki ne ko shugaba ne mai kirki, yana kuma yana musanada, yana goyon bayan addinin Yahudanci. To a sanadiyar haka suka shiga Yahudanci, amma asalinsu ya ce wasu dangi ne daga cikin Larabawan Juzama, wallahu a'lam, waɗanda suke da wata dangantaka da su Annadir. Sannan kuma Ƙuraiza da ake ce musu, ana faɗan haka gare su ne saboda sun zauna kusa da wani dutse mai wannan sunan, sai sunan ya bi su ake ce musu Banu Ƙuraiza. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da bayani dama akan abin da ya faru da su da kuma bushara ga mu'mini cewa za su samu nasara a nan gaba, ko dai a Hunain ko a Makka, bisa bambancin saɓani. Faɗin Allah da yake cewa a cikin Ahzab: wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. To wannan lam tata'uha ardan shine ake saɓani, shin Makka ce ko Hunain? Haka dai Allah ya ba da labari yake cewa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah ya ce kuma bayan da ya gama da Ahzab, wa anzala allazina zaharuhum min ahli kitabi, Allah kuma ya saukar da waɗanda suka mara wa ahzabu baya daga cikin Ahlul kitabi, daga cikin Yahudawa, min sayasihim, daga abin nan ɗinsu, husun ɗinsu, wato waɗannan katangu nasu. Allah ya ce kuma ya sanya tsoro a cikin zukatansu, suka kasa taɓuka komai. Sannan ya gadan muku da dukiyoyinsu da abin nan da gidajensu da gonakinsu. Allah kuma ya ce fariƙan taqtuluna, kuka kashe wasu, su ne mazaje kenan balagagu kamar yadda muka ji a jiya, wa ta'asiruna fariqa, wasu kuma aka kakkame su, su ne mata da yara waɗanda aka mai da su bayi. Allah ya ce wa ardan lam tata'uha, Allah ya gada muku da gidajensu da dukiyoyinsu da kuma wata ƙasa wadda ba ku ma taka ta ba a yanzu da ake magana. Shine sai Qatada ya ce kunna na tahaddasu annaha Makka, muna cewa Makka ne. Wasu kuma malamai daga cikin malamai magabata su kuma suka ce Hunain ne, Hunain ce ƙasar da Allah yake ishara. To dukkan dai waɗannan ƙasashe guda biyu musulmi sun ci su da yaƙi a wancan lokacin, wallahu a'lam. Anas ɗan Malik, kamar da muka ambata a jiya, Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito, Bukhari kawai amin ya ruwaito cewa Anas ɗan Malik yana faɗan cewa ka anni anzuru ila al-ghubari sati'an, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu ga Jibril nan ya zo, ya ce shi da tawagan mala'iku sun riga sun shiga gaba, ku ku biyo bayan mu. Anas ya ce wallahi ka anni anzuru ila al-ghubari sati'an min Makka, min sikkati Bani Ghanam, mun hangi ƙuran dawakan mala'iku tana tashi a anguwar Banu Ghanam, wasu mutane da suke kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tawagar Jibrilu za su tafi inda Banu Qurayza suke. Kuma ya tabbata ma a wannan waƙi'ar ne Jibrilu ya zo daga cikin zuwan da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin halittar Dihiyatul Kalbi, wannan kyakkyawan sahabin, domin yana wucewa manzo Allah ya zo ya ce musu, waye ya nan yanzu? Suka ce Dihiya ne. Ce to ba shi ba ne, Jibrilu ne yana sauri zai tafi Banu Qurayza, ku tashi kuma ku tafi. Haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito da isnadi kyakkyawa, haka kamar yadda al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata a cikin Al-Bidayah wa Nihaya. Wannan ke sai dangane da Abu Lubana, Abu Lubaba, amin, Abu Lubana ta cewa Lubana, Lubaba ne, Abu Lubaba biba'aini, wannan sahabi wanda ya samu matsalar nan da muka ji ajiya, ya tuhumi kansa da cewa ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi Abu Lubaba ko kuma alkunyarsa kenan, amma an yi saɓani game da meye asalin sunansa, maganganu daban-daban. Daga ciki akwai wanda suke ganin sunansa Bashir, wasu kuma suna ganin sunansa Rifa'a, da dai wasu maganganu daban-daban, ko kuma Marwan kamar yadda malamai suka kawo. Yana daga cikin nuqaba cikin Ansar, bai je Badar ba saboda sanda aka yi Badar an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ƙuruciyarsa a daidai lokacin bai je ba, an mai da shi. Babban sahabi ne cikin sahabbai mutanen kirki, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa. Al-Imamu Ibnu Hazm al-Andalusi yana ambata cewa sa'ad da suka leko suka ce Abu Lubaba ya zo su yi magana da shi, farko cewa ya ba za shi, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi izini ya ce ya je. To shine abubuwan da suka faru suka biyo baya, kuma har ya zargi kanshi je ya ɗaura kanshi a masallaci. Al-Imam Zahabi ya ce tsawon kwanakin da aka yi ana hisarin nan, kwanaki wajen 25, shi kuma duka wannan kwanakin yana ɗaure. Amma duk lokacin sallah yayi, matar shi takan zo ta kwance shi yayi sallah, sai ta mai da shi ta ɗaure shi. Har sai da Allah ya saukar da faɗin shi, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum. To wannan shine abin nan yafiya da aka yi masa. Kar ku dinga ha'intan kanku, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci amanar da Allah ya ɗaura muku a cikin suratul Anfal kenan. Ko kuma a bisa wani zance kamar yadda wasu malamai suka ambata, faɗin Allah wa akharuna atarafu bi dhanbihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allah an yatuba alayhi. Wannan aka ce ita ce ta sauka bisa sabanin malamai. Al-Imam Ibn Hisham a cikin Sira ya ambaci waɗannan maganganu. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin matarsa Ummu Salama, sai ta gan shi yana dariya, sai ta ce me ya faru ne ya manzo Allah? Sai ya ce laqad nazalat tawbatu Abi Lubaba, ai yanzu nan aka sauka mana da amsan tubarsa. Ta ce afala ubashiru, bana masa bishara ba? Ya ce mata in shi ki faf'ali, in kina so ki yi haka.
A lokacin ba a saukar da hijabi ko aka hana abin nan. Da aka ta leƙa ta cikin masallaci, ta ƙwalla mushi kira, ta ce: "Ya Aba Lubaba, abshir, faqad nazalat tawbatuk." To sai mutane suka taho da gudu suna mushi murna, suna so su kwance shi. Ya ce ai ya rantse da Allah shi ba zai kwance kanshi ba sai annabi ne ya kwance shi. Da aka sai da gari ya waye aka sallah asuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kwance shi shi da kansa. Sa a lokacin ne sai yake cewa kuma dama na yi alƙawarin idan Allah ya yafe mini zan ba da ɗaya bisa ukun dukiyata a matsayin sadaka, a matsayin ƙarin godiya ga Allah. Nan take ya ba da sadaka wata babbar gona tashi wadda ya bayar ita ga addinin musulunci. Wannan kenan game da Abu Lubaba radiyallahu anhu. Sai magana da suka ambata da muka ji game da Amr ibn Sa'ad, wannan ba Yahude wanda ya so ya imani kuma ya kirayi mutanensu zuwa ga yin imani, amma suka ƙi. Shi kuma sai ya amfani da ka'ida cewa to tunda ba shine jagaba ba, to ba zai imani shi kadai ba sai idan shugaban su yayi imani, shugaban kuma ya ƙi. To shine malamai suka ba da labari cewa abin da ya faru, kun ji cewa da aka zo an neme shi a rasa, ya sulale. To yadda abin yake shine an zo sai aka ga tufarsa kamar yadda mutum yake kwaɓe sutura in zai shiga banɗaki. Aka ne aka lalube shi sama ko ƙasa ba a san inda ba, kuma ba wannan katangu ba da ce ya haura su ya gudu, ma'ana ana cikin bi da su layi ana kashe su, sai aka neme aka rasa. Kamar ka ce da Hausa yayi layar zana ko yayi wani siddabaru. Da aka zo aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce: "Aflata bima alima Allah fi nafsi." Ya tsira ne da wani abu wanda Allah ya sani a cikin zuciyarsa. Kar manta zuciyar shi ta riga ta nutsu da musulunci, amma bai da sultani, ba shi da yadda zai, sai ya takura ya rasa yadda zai abin, kuma bai goyi bayan su akan wannan wato kare alƙawarin. Da aka zo ana ta karkashe su ɗin nan, ana karkashe su, sai aka neme shi aka rasa, sai aka ga suturar da ke jikin shi a wani ɓangare daga cikin anguwar. Da aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya faɗi wannan magana cewa aflata bima alima Allah fi nafsi, kamar yadda al-Imam al-Hafiz az-Zahabi ya ba da labari a cikin littafin shi Tarikhul Islam, wallahu a'lam. Mun ji batu game da Sabit ibn Qais ibn Shammas ibn Zuhair al-Khazraj, wanda ya ƙoƙarin ya ceci wani mutum, shine Zubair ibn Baqa. Malamai sun yi tasa'ulat akan wannan mas'ala: me yasa Thabit ibn Qais yayi ƙoƙarin ceton wannan mutum, alalin shi Thabit Khazraji ne, su kuma Banu Quraiza mun ji cewa mawali ne na Aus? Me yasa? Kuma me yasa ya zaɓi wannan dattijan cikin Yahudu? Abin da ya faru, kamar yadda malaman tarihi suka ba da labari, shi a yaƙin da suka yi a baya, Harbul Bu'ath, mun ji cewa Ausu da Khazraj sun yi fada da juna. Wannan fada sai da aka yi wajen kwana 5 ana baza wuta babu tsagaitawa, sai dai ko bisa al'adarsu idan dare yayi to kowa zai koma sansanin shi. Ga su fa 'ya'yan baffanu ne, wato abin nan ne, cousins, amma da zaran gari ya waye, gari na wayewa kamar irin yanzu ɗan da safe, kawai za a ci gaba da karkashe juna. Sai da aka kwana 5 ana wannan kisa. To Ausu, yarhamukallah, suna tare da mawali ɗinsu, su ne Banu Quraiza. Su ma Khazraj suna tare da mawali ɗinsu, su ne Banu Qainuqa da muka ji a baya, ko Banu Nadir. To da aka zo sai aka kama Sabit ibn Qais ibn Shammas, ya fada hannun wannan Bayahuda. Shi Sabitu yana ɓangaren su na Khazraj, shi kuma wancan yana ɓangaren Aus. Da ya kama shi inda kashe shi kawai zai, da ya gan shi ya san shi kusan juna, kawai sai ce mashi gunan ka gudu. To sai zama idan a jahiliya idan kai mutum irin wannan alfarma, to shikenan har abada kana da alfarma a kan shi. Kamar yanzu ne a ce an kama mutum, 'yan sanda sun kama shi, suna ta irin abin da suka saba, sun ci kwikwiye kes ɗin gaba ɗaya rasa kan shi, sai ka zo kuma ka ceci mutum ka fito da shi, kaga ai kana da alfarma a tsari na ɗabi'a. Wannan mutumin yanzu dole za ka dinga cewa kai, ai wane ya mun kirki, ai wane ya cece ni, da ba dan shi ba da kaza. To su Larabawa kullum ƙoƙarin su ya za a yi sirama maka wannan kirkin dan kanka zama kana da wata alfarma a kansu, irin yadda wancan yema Sayyidina Abubakar ya ce to zan maka, amma daga yau ni da kai babu wata alfarma. Sai na Bakar ya taimaka mai, ya taimaka mai a jahiliya, shi ma ya ce zai taimaka mishi yanzu ya shigo da shi Makka, amma da sharaɗin yanzu sun yi one one. To shi ma wannan Sabitu ɗan Qais ƙoƙarin da yake nan na ya za a yi samu alfarma, ya yanta kanshi daga alfarmar da wannan yake da shi a kansa, wannan dattijan Bayahudi yake da ita a kansa. To shine ya je roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taimaka mai. An ce a lokacin ma shi Zubair ibn Baqa ɗin tsoho ne, ya ma makanci, kamar yadda Ibn Hisham ya ba da labari, da ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bashi, sai ya tafi ya je ya ce mishi, to ka gane ni? Ya ce ya ba zan gane ka ba, ba Sabitu ba ne? Ce to kaji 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 yadda muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to ina su wani da wani da wani? Aka ce fa'adda rijalan min al-yahudi, ya faɗi sunan wasu manyan mutane a cikin Yahudawa. Sai Sabitu ya ce mishi ai duk an kashe su duka an kashe. Sai ya ce to la tiba lil hayati ba'da, rayuwa ba ta daɗi bayan su, da haka ni ma kawai ka bar na kashe. To wannan lafazin da wannan kissar, akwai Malam Al'aushan, in kun tuna shi ma ta yawan reference da littafinsa, mai littafin abin nan ma sha'a wa lam yasih wa lam yathbut, abin da ya yaɗu amma kuma bai tabbata ba a cikin sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayi tababa game da wannan kissa, saboda a cikin isnadin ta mun ji cewa isnadin mursali, sannan mursali ne na al-Imam Az-Zuhri, wanda mursalin Zuhri kuma sukan ce karre kamar iska yake. Sannan kuma akwai nakara matniya da yayi ƙoƙarin ya bujiro da ita, cewa ba Yahudi yaji za a ceci rayuwarsa kuma ya zaɓi mutuwa akan rayuwa. Wannan ya saba da abin da Qur'ani ya ambata game da Yahudawa, da Allah yake cewa la tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Yace Qur'ani ya ba mu labarin cewa mutane ne masu ɗan karan san rayuwa, ba su damu da za su samu wadata ko za su samu ba, za su zaman lafiya ko za su ga cikin kunci, su dai kadda dai su mutu. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. Yace to wannan matanin Alqur'ani ya yi shaida akan su da haka. To ba za a samu, yana da wahala a samu ba Yahuda da irin wannan jarintar, wanda gashi bainal hayati wal maut, sannan kuma ya zaɓi mutuwa. Haka ya kawo wannan magana, wallahu ta'ala. Wannan aya ce a cikin Suratul Baqara ko? Sabit ɗin Qais ibn Shammas mun yi magana akan shi a baya, ɗaya daga cikin sahabbai ne, manya-manyan sahabbai mutanen kirki, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi shi da aljanna kai tsaye, da yake cewa Thabit ibn Qais min ahli janna, kuma ana mishi laƙabi da Khatibul Ansar. Radda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, shine yayi huɗuba a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ci yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun baka masauki, za mu kare ka, famalana, me za mu samu mu kuma ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce mishi lakumul janna, aljanna za ku samu. Haka ya tabbata kamar yadda Ibn Hisham ya rawaito da Imam Muhammad ibn Salim al-Basri a cikin littafinsa At-Tabaqat. To babban mutum ne, an ce ya kasance jauhari saut, mai ƙaran murya, muryarsa kamar irin da ake cewa lasifika wuta, ƙaran murya gare shi irin ta ladanai. To har yakan zargi kan shi ko da shi ake da aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, inda kuma shi irin murya shi kenan jauhariya. Abin mamaki, kamar yadda malamai suka ambata, mata ba sa son shi. Gashi dan aljanna, saboda yana da fuska mai cin zanzana, yana da aljuzari a fuskarsa. Da aka ya auri mace Zainabu, ta mushi kuli. Ya sake auren wata sunanta Jamila, ita ma ta mushi kuli. Akwai da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa sallah asuba ya ganta tsuguna ƙofar gida, ya ce wace ce wannan? Tace la ana wala Thabit ibn Qais, wallahi ba ni ba Thabit ya manzo Allah, jiya jiya aka yi auren, daren amarci na farko. Manzo Allah ya ce me zafi mai mushi da gonar shi da ya baki sadaki? Tace dama ban ci ba. To haka dai ya haƙura da irin wannan yanayi da Allah ya mishi. Baban shi wani babban mawaƙi ne a cikin mawaƙan jahiliya a Madina, shine Qais ibn Shammas. Ya riski zamanin musulunci amma bai musulunta ba. Kafin a je a yi waɗannan tarurruka na Aqaba ya rasu. Da haka babu bayani akan cewa ya musulunta, wallahu ta'ala. Shi kuma Thabitu, kamar yadda aka sani a tarihance, ya yi shahada ne a yawmul Yamama a zamanin Sayyidina Abubakar. Ya shahada a ranar Yamama kamar yadda Anas ya ba da labari. Abdullahi ɗan Rawaha ɗan uwansa ne, uwarsa ɗaya amma uba kowa da nashi. Wannan ke a Har ila yau, al-Imamu Ibn Ishaq, Muhammad Ibn Ishaq mai sira da magazi, ya ba da labari cewa, ya ambaci cewa waɗannan bayi da aka tara rankatakaf ɗinsu, mata da 'ya'yan nan gaba ɗayansu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta wani mutum mai suna Sa'ad ibn Zaid al-Ashhali, wato aku Bani Ashhal kenan daga cikin Banu Abdul Ashhal daga cikin Ansaru. Ya wakilta shi ce tafi da su gabaki ɗaya a kai su ƙasar Najd, a je a sai da su duka. Manzo Allah bai da buƙatar su. A je aka sai da su, aka su makamai waɗanda za a ci gaba da jihadi da musulunci. Amma kafin a tafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa wa kanshi wata baiwa daga cikin su, ita ce Raihana. Raihana da aka sani dai a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Raihana bintu Amr ibn Khannaqa, wanda a lokacin ya zaɓe ta a matsayin baiwa, ya gabatar mata da musulunci. Aka ce farko taƙi, daga baya ta musulunta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki sosai da musuluncinta. Sannan ya ba ta zaɓi, ko dai ya aure ta ko kuma ta ci gaba da zama sadaka a wajen shi. Sai ta ce, na zaɓi in zama sadaka a wajen ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zalika akhaffu alayya wa alayka, ina ga wannan zai fi mana sauƙi da ni da kai. Saboda tana tsoron irin gwagwarmayar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana ganin gara a ce ita ba ta cikin kadan mata, kuma shi mata sauƙaƙa mishi irin abin da zai fuskanta na habaici da yadda magana daga su Aisha da su Hafsa da makamantansu. Sai ta zaɓi ita kawai a matsayin baiwar shi, kuma aka yi rayu da ita bisa magana mafi inganci a matsayin baiwa har ya rasu tana matsayin baiwar shi, radiyallahu anha wa arda. Waɗanda suka tsira a wannan wato kisa da aka yi wa Banu Quraiza, daga cikinsu akwai wasu mutane da suka musulunta. Akwai a wannan dare, daren Asabar ɗin da washe gari aka yi musu wannan aikin, akwai wani mutum mai suna Tha'alaba ibn Sa'aya da ɗan uwansa Usayd ibn Sa'aya, waɗannan sun musulunta suka tsira. Hakanan Asad ibn Ubayd shi ma ya musulunta, ya bayyana musulunci, shi ma ya tsira. Sai kuma Atiyatul Qurad mai riwaya hadisi, wanda shi kuma ya zama yaro a lokacin bai girma ba, shi sa ya tsira. Har yake ba da labari da kansa cewa abin da ya sa ya tsira saboda shi yaro ne kankani. Waɗannan sa daga cikin waɗanda suka tsira a wannan lokacin. Abu na ƙarshe jama'a game da wannan ɗan ƙarin haske shine abin da ya shafi wannan babban sahabi, wato abin nan Sa'ad ibn Mu'adh ibn Nu'man ibn Mri'il Qais, Abu Amr al-Ansari radiyallahu anhu, wanda sahabi ne badari, kamar da Zahabi yake cewa manaqibuhu mashhura a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yake cewa darajojinsa sun shahara, an san da labarinsa. Ya musulunta ne a hannun abin nan, a hannun Mus'ab, kamar da ake ba da labari ya musulunta. Akwai wata kissa in za ku iya tunawa shahararriya tsakanin shi, za mu zo mu ji bayani akan ta akan Badar, kissa da ta faru tsakanin shi da Umayyah ibn Khalaf. Domin Umayyah dan Khalaf abokinsa ne na kasuwanci, attajirai ne, suna da collaboration, suna musayar kaya, suna gaya wa junansu abin nan farashi da sauransu, kamar yadda aka sa attajirai suna yi. Lokacin da ya musulunta sai ya je Makka, yana so ya ziyarci ɗan abokinsa, kuma bayan ya ziyarce shi sai ce ina so na yi ɗawafi. Sai Umar ta ɗan Khalaf ya ce to ka bari sai rana ta take, in babu kowa sai mu je, saboda bana so Quraishi su ganka, sun san ka a matsayin ɗaya daga cikin jagororin waɗanda suka taimaki Muhammadu, ka san kuma matsalar da ke tsakanin mu da shi. Lokacin da rana ta take ya je yana cikin ɗawafi, sai ga wannan Abu Sufyan a lokacin. Abu Sufyan ya zo ya ɓata rai, cewa nake gani haka, kai ne ka zo nan kana ɗawafi saboda rashin kunya, bayan kun je kun kaza kun yi kaza. Shi kuma Umayyatu yana ce mishi kar ka ɗaga murya, wannan shine shugaban Qurayshawa, kar ka ɗaga murya, la tarfa sautaka ala Abil Hakam fa innahu ra'isu Quraysh. Yace kai da Allah yi mun shiru, yake ce ma abokin nashi uskut, ka mun shiru, na ji Annabi Muhammad yana cewa innahu qatil, zai kashe ka. Sai hankalin shi da jikin shi ce Muhammad ya faɗa ka ce ƙwarai kuwa. Ya ce ba Abu Sufyan kai kuma duk abin da kake ganin za ka iya yi ka iya yi, ka yi ka gani, ni da kai ne.
Idan ka kashe ni ma a nan, ka san bai da za a yi ka ratsa ka tafi kasuwancin ƙasar Sham. To wannan nukta da ya faɗa mai cewa Muhammadu ya ce zai kashe ka, da ya je gida shi Umayya dan Khalaf sai hankalin shi ya tashi. Ya ce mata shi, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru, kuma kin san dai Muhammadu baya ƙarya. To shine da aka zo fita Badar, ya ce shi ba za shi, gaskiya shi ba za shi Badar ba, a faɗa mashi harajin da zai biya, wato ya zama wa alladhin yutiquna kenan ko ba zai je ba, amma yana so a faɗa mashi nawa ne zai fanshi kanshi. Sai suka fara zaune shi suna cewa ya zama mata, ya zama ɗan uwan mata, zai zauna a gida. To wannan nahwar ce ta tirsasa mishi, ba a san ran shi ba, ya fito yaki. Amma ya fito da mana tunanin cewa tun da dai Annabi Muhammad ya ce za a kashe shi, shi ya san cewa da wuya ya koma gida lafiya. Kuma bai koma ɗin, ana aka kashe shi. Bari mu ji bayani kankani a taƙaice daga cikin falalolin shi wanda Zahabi ke ishara daga littafin Tarihul Islam na Imam Zahabi, wannan da ke wannan mujalladin da yake magana akan magazi. Ya ambaci maganganu da dama akan shi Sa'ad dan Mu'adh, amma zan takaita mana su ne insha Allah, sauran kuma sai a je a duba daga shafi na 317 a wannan bugu na Darul Kitabil Arabi da tahqiqin Dr. Umar Abdulsalam Tadmuri. Gashi a cikin juz'in Magazi na Tarihul Islam na Imam Al-Hafiz Al-Mu'arrikh Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz Al-Zahabi, wanda ya rasu shekara ta 748 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya gafarta wa Imam Zahabi. Gashi da yake cewa wafatu Sa'ad ibn Mu'adh, rasuwan Sa'ad dan Mu'adh. Yace qala Hisham ibn Urwa an abi an Aisha qalat usiba Sa'ad yawm al-Khandaq. An ji wa Sa'ad dan Mu'adh rauni ne a ranar Khandaq. Ramahu rajulun min Quraish yuqalu lahu Hibban ibn al-Ariqa. Wani mutum cikin Qurayshawa, wani kafiri cikin Qurayshawa mai suna Hibban ibn al-Ariqa shine ya jefe shi da mashi. Ramahu fil ukuli, ya same shi a ainihin wato a abin nan a wata gaba, abin nan wata jijiya da ke tsakiyar gabar hannu, shi suke ce ma ukul, irqun fi wasat zira kamar yadda suke cewa. Ya same shi a nan sai ya ji masa ciwo ta makale. Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khaymatan fil masjid li ya'udahu min qarib. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka mishi wani dan daki a masallaci dan ya dinga samun damar zuwa yana ainihin wato ziyartar shi, yana duba shi kullum, yana duba shi safa da yamma, yana duba shi. A cikin dai wannan riwaya ya ce wa fihi qalat Aisha thumma inna kalmahu tahajjara lil bur'i. Ana nan sai ya zama wannan mikin ya bushe, tahajjara ya bushe, lil bur'i, alamar warkewa da ciwo yake, ya fara yin jaɗin nan haka, ya zama ya daina zubar da ruwa, ya kame. Fa qala, sai ya ce Allahumma innaka ta'lamu annahu laysa ahadun ahabba ilayya min ila ilayya an ujahida fika min qaumin kadzabu rasulaka wa akhraju. Ya Allah, ka sani babu wasu mutane da nake son na yaƙa yadda mutanen da suka ƙaryata manzanka suka kore shi daga garinsu, wato Qurayshawa kenan. Allahumma ya Allah, fa inni adhunnu annaka wada'ata al-harba bainana wa bainahum. Ina ganin ya Allah kamar ka ƙarar da yaƙi ya ƙare tsakaninmu da su. Fa in kana baqiya min harbi Quraishin shay'un fa abqini lahu. Ya Allah, inda akwai sauran yaƙi da kake buƙatar ni ɗin nan na yi tsakanina da Qurayshawa, Allah ka banni a duniya don wannan yaƙi hatta ujahidahu fika, har da jihadin nan. Wa in kunta wada'ata al-harba bainana wa bainahum, idan kuwa ya Allah a cikin iliminka yaƙi ya ƙare tsakanin mu musulmi da Qurayshawa, fa afjirha, ya Allah ka ɓara ciwon nan, ka mai da shi ɗanye, waj'al mauti fiha, Allah ka sa ciwon nan ya kashe. Haji addu'a wani jama'a. Aka ce qala fanfajarat labbatu, sai kawai ciwon nan ya ɓare ya ci gaba da zubar da jini. Falam yaruhum wa ma'ahum ahlu khaymatin min Bani Gifari. Sai tsoro ya kama su, wasu suna cikin wata ƴar hema su ma daban daga cikin Banu Gifari, sai suka ji tsoro, illa waddama waddamu yasilu ilayhi, sai kawai jini ya ci gaba da kwarara kamar an yanka rago, har yana shiga ɗaya hema. Faqalu ya ahlul khayma ma hadha alladhi ya'tina min qibalikum?
Suka ce, "Me wannan muke gani?" Fa idza sa'ad jurhuhu yaghiddu dama, sai aka ga kawai wannan ciwo ne yake bulbulan jini, fa mata minha, kuma sanadiyya haka ya mutu. Wannan hadisi ne Bukhari da Muslim suka fitar da shi jama'a. Kaji yadda irin addu'ar da yawa kan shi. In dai babu sauran yaƙi da ya Qurayshawa, to bai da buƙatar zama a duniyar nan. Su ne kawai matsalar shi. Me matsalar shi da su kuma? Saboda sun ki musulunci, sun kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka. Wa qala ibn Rawiya: haddathana Amr ibn Muhammad al-Qurashi qala haddathana Abdullah ibn Idris an Ubaydillah an Nafi' an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna hadha alladhi taharraka lahu al-arsh, ya'ni Sa'd ibn Mu'adh, wa shayya'a janazatahu 70,000 malik. Yace lalle wannan wanda al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa, ko dai al'arshi yana ta'aziyya, ko kuma kamar yadda wasu malamai suka ce al'arshi yana murna cewa wannan mutum ya bar duniya zai koma ila rafiqil a'la. Al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa, wa shayya'a jinazatahu 70,000 malik, mala'ika 70,000 suka raka shi makabarta. Bainana wa bainakum shuhudul janaza kenan na gaskiya da gaskiya gaba. Manzo Allah ya ce laqad dumma dammatan thumma furrija an ci, sai da aka sa mala'iku suka matsa kabarin shi, sannan kuma sai aka buɗe mai. Manzo Allah da kanshi ya shiga cikin kabarinsa ya sa shi a cikin kabari. Wannan riwaya ta zo mabambantan abin nan lafuzza, akwai maganganu da yawa wajen malamai dirayatan akanta, amma ƙarke ta tabbata cewa za mu zo zahabi taliki akan cewa sai da aka mishi wannan abu. Abinda bai tabbata ba shine an ce wai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi iyalansa, me ya kuke ganin laifin da wannan bawan Allah Sa'ad dan Mu'adh yawa Allah, da har Allah subhanahu wataala duk da falalar shi sai da aka mishi wata ƴar azaba a kabari ta wani dan yanayi kankani? Sai suka ce saboda ya kasance yana sakaci da yin tsarki, yakan kwana da janaba da sauransu. To wannan shine bai tabbata ba. Amma cewa dumma dummatan thumma furrija, sai da aka dan matse kabarin, sannan kuma sai annabi ya mishi addu'a nan take sai aka buɗa masa duk da falalarsa. Wa qala Sulaiman at-Taymi an al-Hasan: ihtazza arshu ar-rahmani farahan bi ruhi. Kaji fasara al-Hasan al-Basri cewa al'arshin Allah yayi motsi saboda jin daɗin komawa sa sama, kamar da Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin Tabaqat. Wa qala Yazid ibn Abdullah ibn Najjar an Mu'adh an Jabir qala: جاء جبريل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال، جبريل يا ابني، من هذا العبد الصالح الذي مات؟ Wane ne wannan bawan kirkin da ya mutu? Fa futihat lahu abwabus sama'i wa taharraka al'arsh, wanda aka buɗe kofin sama gaba ɗaya, al'arshi mai motsa. Qala, mai riwaya ya ce, fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fito yana bincikawa cikin dare aka yi rasuwa. Fa idza Sa'ad ibn Mu'adh, sai aka ce mishi ai Sa'ad. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala qabrihi wa huwa yudfan. Manzo Allah ya zauna a bakin kabarin ana mushi jana'iza. Fa bainama huwa jalisun qala, yana zaune sai ce subhanallahi marratayn, fasabbaha alqawm, su ma suka ce subhanallahi. Thumma qala: Allahu akbar, Allahu akbar, fakabbara alqawm. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: ajibtu li hadha al-abd as-salih shuddida alayhi fi qabrihi hatta kana hadha hina furjan. Ina mamakin wannan bawa na kirki, yadda aka matse kabarin shi sannan kuma aka buɗa masa. Wannan ya cikin Musnad Imam Ahmad. Wa qala al-Bakkai an Ibn Ishaq: haddathani man la attahim an al-Hasan al-Basri qala: kana Sa'd rajulan badin. Sa'ad ya kasance mutum ne mai kiba. Falamma hamalahu an-nas, yayin da aka ɗauki annashin sa, wajadu fi lahu khiffa, sai aka ji babu nauyi, bai yi kama da girman gawar ba. Fa qala rijalu min al-munafiqina, sai wasu cikin munafikai suka ce: wallahi in kana labadina, to gare shi mutum mai kiba, wa ma hamalna min jinazatin akhaffa minhu, amma kuma jana'iza babu nauyi. Suna so su fara gulma irin ta munafikai. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, da manzo Allah ya ji labari sai ce: inna lahu hamalatan ghayrukum, ai akwai wasu masu rikewa banda ku, mala'iku ne suka riƙe nauyin shi ba kwaji. Wallazi nafsi biyadihi laqad istabsharat al mala'ikatu bi ruhi Sa'd wa tazza lahu arsh. Mala'iku sai da suka dinga junansu bishara da zuwan Ruhin Sa'adu zuwa sama, kamar da ake bishara idan an yi haihuwa. Wa qala Yunus an ibn Ishaqa: haddathani Umayyah ibn Abdullah annahu sa'ala ba'da ahli Sa'ad: ma balagakum min qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hada? Me za ku ce game da wannan labarin da aka ce manzo Allah ya ce an dan matse a abin nan kabarinsa? Fa qalu, suka ce: dhikra lana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an dhalika fa qala kana yuqassiru fi ba'd at-tahuri min al-bawl, yana yin sakaci game da wani tsarki da yake na fitsari kuma kamancin shi. Wa qala Ibn Sa'id: akhbarana Yazid qala akhbarana Isma'il ibn Abi Khalid an rajul min al-ansar qala lamma qada Sa'd fi Bani Quraydata thumma raja'a. Bayan da Sa'ad ya gama wannan hukuncin da ya Banu Qurayza, sai ya koma wurin kwanciyarsa. In fajara jurhuhu, sai ciwon ya buɗe. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, labari ya kai ga manzon Allah. Fa atahu fa akhadha ra'sahu fa wada'ahu fi hijri. Manzon Allah ya je ɗauki kansa ya sa akan cinyarsa. Wasu jiya bi thawbin abyada, ya lulluɓa mishi wani tufafari. Idza mudda ala wajhihi badat rijlahu, in aka ja zuwa kansa sai kafarsa ta mutu. Wa kana rajulan abyada jasima, farin mutum ne mai girman jiki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: Allahumma inna Sa'ad qad jahada fi sabilika wa saddaqa rasulaka wa qad alladhi alayhi, fataqabbal ruhahu bi khairi ma taqabbalta ruha rajul. Manzo Allah ya mishi wannan da ya ce: ya Allah, Sa'adu bawanka ne, yayi jihadi, ya gaskata manzanka, yayi abin da kace. Ya Allah, ka karɓi ran shi irin yadda kake karɓar ran mutanen kirki. Falamma sami'a Sa'adun kalama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fataha ainihi faqala: assalamu alayka ya Rasulullah. Aka ce da yaji maganar manzon Allah yana cikin tsananin ciwo na rasuwa, gargaran mutuwa, sai ya buɗe idan shi ce: tsarki ya amince tabbata gare ka ya manzon Allah, ashhadu annaka rasulullah. Sai ya cika. Shine ko shi tana ta kuka irin kukan mutuwa da ake. Sai manzo Allah ya ce a mata ta kuka, kullu na'ihatin kadiba illa Ummu Sa'id. Shi duk wata mai kuka na mutuwa ƙarya take, amma banda Ummu Sa'id, ku bata ta kukanta. Manzo Allah ya bata ta kukanta maishi. Wa qala Abdurrahman ibn al-Ghasil an Asim ibn Amr ibn Qatada an Mahmud ibn Labid qala lamma usiba akhal Sa'id hawwaluhu inda imra'atihi yuqalu laha Rufaida. Yayin da aka ji masa rauni, sai suka je aka kwantar da shi a asibitin wata mata da ake ce mata Rufaida, wannan wato likita ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat tudawil jarha, ta kasance tana baiwa marasa lafiya kulawa, tana kula da marasa lafiya, likita ce. Qala wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza marra bihi yaqulu kayfa asbahta, wa idza amsa qala kayfa amsayta, fatukhbiru. Sai ya zama duk da sami manzo Allah zai ce: ya jikinka? Da yamma, ya jikinka? Ya ka kwana? Ya ka wuni? Haka kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, yake gaishe shi. Sai aka ce ya rasu, sai manzo Allah ya sauri ya ce: ai sauri a je ai mishi jana'iza, ina tsoron kada mala'iku su riga mu irin yadda suka yi mana akan Hanzala. Ai gaggawa a je ai mishi jana'iza, ina tsoron. Yace inni akhafu an tasbuqana ilayhi mala'ikatu fatagsiluhu kama ghassalat Hanzala, wancan Hanzala da ya mutu da janaba ne. وقال شعبة: أخبرني سماك بن حرب قال سمعت عبد الله بن شداد يقول: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على سعد بن معاذ وهو يكيد بنفسه. من ذا الله يشكو سعد yana gwagwarmaya da rayuwarsa za ta fita. Faqala: jazakallahu khairan min sayyidi qawmi. Manzo Allah ya ce: Allah ya saka maka da alkhairi ya Sa'adu, a matsayinka na shugaban waɗannan mutane na Ansaru. Faqad anjazta Allah ma wa'adta, ka cika wa Allah alƙawarin da kai masa. Wala yujziyannaka Allahu ma wa'adaka, kuma kai ma ina maka bishara Allah zai cika maka alƙawarin da ya maka. Wannan ai ya samu daraja jama'a. Wa qala Ibn Numayr: haddathana Ubaydullah ibn Umar an Nafi' qala balagani annahu shahida Sa'adan 70,000 malakin lam yanzilu ila al-ard. Malaiku 70,000 wanda ba su taɓa zuwa ƙasa ba su suka zo suka jana'izar shi. Wa qala Yazid ibn Haruna: أنبأنا محمد بن عمرو عن محمد بن المنكدر عن محمد بن شراهي أن رجلا أخذ قبضة من تراب قبر سعد. Aka ce wani mutum ya ɗebo ta danƙin ƙasa a cikin kabarin Sa'adu yau madufina, Ran da aka rufe shi, fa fataha, da ya matse ƙasa haka, fa idha hiya misku, sai ga kawai ta zama almiski, ta zama miski, ta zama turaren miski. To al-Imam az-Zahabi yayi ta'aliki kamar yadda na ambata game da wancan dumma dummatan, ya ce walaysa hadha ad-dabt min azab al-qabr fi shay. Wannan kunci da ya ji a kabarin nan ba azabar kabari ba ne, bal huwa min rawatil mu'min, yana daga cikin rudewa ko tashin hankali da ke samun mumini, ka naz'i ruhi, kamar yadda sanda ake cire rai, inna lil mauti la sakarat, kowa sai ya ji wannan dacin kuma imanin shi, wa ka alamihi min buka'i hamimi, da kuma irin yadda mumini ke jin takaici dan ya ga wani masoyin shi na cikin damuwa ko yana kuka, wa karawatihi min hujumi malakai imtihan alayhi, da kuma yadda hankalin mumini zai tashi a lokacin da mala'ikun nan masu tambaya, Munkarun wa Nakir, za su tasa shi a gaba da tambaya. Allah ka samu dace. Wa karawatihi yawmal mawqifi wa sa'ata wurudi jahannam, da kuma yadda mumini zai shiga cikin tashin hankali ranar tsayuwa alkiyama, da kuma lokacin da za a wuce ta cikin jahannama a tafi aljanna din. Wa in minkum illa wariduha, Allah ka samu gama lafiya. Za biya ce wa nahu zalika, nas'alullah an yu'ammina rawatan, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu aminci cikin tsoron mu. Wa qala al-Waqidi: anba'ana Utbah ibn Jabira an al-Husayn ibn Abdurrahman ibn Amr ibn Sa'ad ibn Mu'adh, daga wani jikan Sa'ad ya ce kana Sa'ad ibn Mu'adh rajulan abyada tiwalan jamilan hasanan wajhi, ya kasance mutum ne fari kar, dogo, kyakkyawa, mai kyan fuska, a ayana wanda yake da idanu darada, hasanan lihiya, mai kyakkyawan gemu. Farumiya yawmal Khandaq sanata 50 famata minha wa huwa Ibnu 37 sana, shekararsa lokacin da ya rasu 37. Wa dufina bil Baqi'. Wa qala Yazid ibn Harun: akhbarana Isma'il ibn Abi Khalid an Ishaq ibn Rashid an imra'atin min al-ansari yuqalu laha Asma' bint Yazid ibn Sakan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li ummi Sa'ad ibn Mu'adh: ala yarqa'u dam'uki wa yudhhibu huzunuki bi anna ibnaki awwala man dhahika Allahu lahu wa ihtazza lahu al-arsh? Shin ba za ki bakin cikin ki ba zai kare ba, damuwar ki ba za ta kare ba idan kika san cewa ɗanki shine farkon wanda Allah ya fara mishi dariya? Wa qala ath-Thawri wa ghayruhu an Abi Ishaqa an al-Bara'i anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ata bi utiya bi thawb harir, an zo manzon Allah da wata tufa ta alharini, faja'ala ashabuhu yata'ajjabuna min lini, sahabbai suka dinga mamakin irin laushin da alharini yake ci, ma'ana wasu ba su taɓa ganin alharini ba sai ranar. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna manadila Sa'ad ibn Mu'adh fil jannati alyan min hada. Lokacin ya riga ma ya rasu. Manzo Allah ya ce: na rantse da Allah, hankici wanda Sa'ad zai dinga goge hannun shi ko ya goge fuskar shi a aljanna ya fi wannan laushi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Wa qala Yazid ibn Harun: akhbarana Muhammad ibn Amr an Waqid ibn Amr ibn Sa'd ibn Mu'adh qala: dakhaltu ala Anas ibn Malik wa kana Waqid min a'zami an-nas wa atwali. Wani jikan Sa'ad ya shiga gun Anas dan Malik, ya ce kuma dama shi ma babban mutum ne. Fa qala li: man anta? Anas ya ce: waye kai? Qultu: ana Waqid ibn Amr ibn Sa'ad ibn Mu'adh. Fa qala: innaka bi Sa'adin la shabih, lalle kai kama da kakanka Sa'adu. Thumma baka fa akthara al-buka, sannan sai Anas sai fashe da kuka. Thumma qala, sannan Anas ya ce: yarhamullahu Sa'ad, Allah ya ji kan kakanka Sa'adu, kana min a'zamin nasi wa atwalihim, haka yake shi ma Garba garban namiji. Thumma qala: ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jayshan ila Akaidar Duma, فبعث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بجبة من ديباج منسوج فيها الذهب. Sai aka aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata alkyabba wadda aka yi daga dibaji, kuma an mata kwalliya da zinariya. Falabisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faja'ala an-nasu yamsahunaha wa yanzuruna ilayha, mutane suka dinga tabawa suna kallo suna mamaki. Faqala: ata'ajabuna min hadhihi al-jubba? Kuna mamaki ne? Qalu: ya Rasulullah, ma ra'ayna thawban qattu ahsana min, ba mu taba ganin tufar da ya kai kyan wannan ba. Qala: fa wallahi lamanadilu Sa'ad ibn Mu'adh fil janna ahsanu mimma tarawun. Cikin Tabaqat Ibn Sa'd kenan.
Qultu, al-imam al-mu'arrikh al-dhahabi ya ce: huwa Sa'ad ibn Mu'adh ibn Nu'man ibn Imr al-Qais ibn Zaid ibn Abd al-Ashhal ibn al-Harith ibn al-Khazraj ibn Amr ibn Malik ibn al-Aws akhi al-Khazraj. Kaji dangantakarsa: Sa'ad dan Mu'adh dan Nu'man dan Ibn al-Qais, har yana tikewa zuwa ga Malik ibn al-Aws, ɗan uwan Khazraj. Wa huma ibna Harith ibn Amr, da Aus da Khazraj 'ya'yan Harith ne dan Amr. Wa yud'a Haritha al-Anqa, wanda ake ce mishi al-Anqa, wani tsuntsu ɗin nan mai kama da shirwa ko igul. Wa ilayhi jima'ul Aus wal Khazraj, zuwa gare shi ne dangantakan Ausawa da Khazrajawa, ansaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ansaru da suke tikewa. Wa yukna Sa'ad Aba Amr, ana mashi alkunya da Abu Amr. Wa ummuhu al-madhkura, wannan uwar tasa da aka ce tana kuka, sunanta Kabsha bintu Rafi'in al-Ansariya. Malam ya ce min al-mubayi'at, tana daga cikin mata da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Aslama huwa wa Usayd ibn al-Hudayr, da shi da Usayd ibn al-Hudayr dattijan sahabin nan, sun musulunta ne ala yadi Mus'ab ibn Umayr, a hannun Mus'ab dan Umayr radiyallahu anhu, da manzo Allah ya turo shi ɗin nan kafin shi ya iso Madina. Wa kana Mus'ab qadima al-Madinata qabla al-Aqaba al-akhira, yaɗu ila al-islam wa yuqri'u al-Qur'an. Mus'ab dama ya tawo kafin Aqaba ta ƙarshe, ya zo Madina yana yaɗa musulunci, yana karanta da Al-Qur'ani. Falamma aslama Sa'd lam yabqa min bani Abd al-Ashhal ashiratu Sa'ad ahadun illa aslama yawma. Ran da ya musulunta, babu wanda ya saura a danginsu sai da ya musulunta, sai da ya musu wa'azi gaba ɗaya suka shiga musulunci, dan babban mutum ne jin magana shi. Thumma kana Mus'ab fi ɗari Sa'ad huwa wa As'ad ibn Zurara. Sannan sai ya zama Mus'ab anan yake zama, su ne da masaukin shi, ya da'una ila Allah, suka dinga taya shi wa'azi. Wa kana Sa'ad wa As'ad ibnai khala, da Sa'ad ibn Mu'az da As'ad ibn Zurara 'ya'yan mata ne, ibnai khala, wato dan ya ne da ɗan ƙanwa. Wa akhan Nabi sallallahu alaihi wasallam bayna Sa'ad ibn Mu'adh wa Abi Ubaidah ibn al-Jarrah. Qala Ibn Ishaq, da aka ga wannan mu'akhad da aka yi, dan uwansa shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah, babban sahabi. Malam yace shahida Sa'ad Badar, Sa'ad ya je Badar, da haka Badari ne. Wa thabata ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud hina wallan nasu. Ran da mutane suka sheƙa da gudu ɗin ma a Uhud, shi bai gudu ba. Warawa Abu Nu'aym qala hadathana Isma'il ibn Muslim al-Abdi qala hadathana Abu al-Mutawakkil anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhakara al-umma fa qala: man kanat bihi fa hiya hadduhu min an-nar. Zazzaɓi da zaka ji, idan ka ji zazzaɓi, manzo Allah ya ce mumini da ke zazzaɓi, wannan wani rabo na shi ne na wuta ake bashi tun a nan duniya. Fasa'alaha Sa'adun ibn Mu'adh rabbahu, sai ya roki Allah ya ce to Allah ya sa ya ci iya wanda zai ji a duniyar nan, shi ba sai ya ji na lahira ba. Falazimatu falam tufariqu hatta farqa dunya. Da ka sai ga mutum ne mai yawan zazzaɓi har iya rayuwar shi, yana da yawan yin zazzaɓi. Wa kana li Sa'ad min al-walad, yana da ƴaƴaye Amr wa Abdullahi wa ummuhuma, uwarsu ita ce Ammatu.